Nan na gabaki ɗaya da na Kiristiyaniti da na Musulunci sun nuna mana cewa a kyautata zamantakeya a juna. To wannan fa yanzu babu.
Ismail Tanko ya kuma ce akwai buƙatar al'umma su zama masu lura da kuma fitar da bayanan sirri a duk lokacin da suka ga wani abu da zai cutar da al'umma ya kuma kawo naƙasu ga tsaron ƙasa. Hafsat Bello Bahara, Premier Radio. To a wani labarin kuma, ƙasa da sa'o'i 72 da lashe tikitin takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ta APC, Bola Ahmed Tinubu ya kai wata ziyarar neman goyon baya gurin gwamnan Kogi Yahaya Bello a jiya Juma'a. Yahaya Bello dai na cikin 'yan takarar da Bola Tinubu ya kayar kafin ya samu tikitin takarar shugaban ƙasa a tutar jam'iyyar ta APC. Tinubu ya jinjina wa gwamna Bello tare da daraktar yakin neman zabensa Hafsat Abiola Costello. Kana ya nemi haɗin kansa da a tafi tare don ci gaban jam'iyyar ta APC. Kan wannan ziyara da Tinubu ke kaiwa abokan takarar tasa, mun tuntuɓi wani mai sharhi kan al'amuran siyasa, Comrade Kabir Sani Sha'ibu, inda ya ce dole ne Tinubu ya yi hakan kasancewar ba shine jam'iyyar ta so ta tsayar a farko ba.
In ka kalli yadda aka yi shi Ahmad Bola Tinubu ya zama wato dan takarar shugaban kasa a jam'iyyar APC, kafin hakan yana ganin kamar in kakar zaɓen ta zo ba zai samu wani ƙalubale ba, musamman a ciki daga fadar shugaban kasa da kuma dukkanin wasu 'ya'yan jam'iyyar APC. To da abin ya matso sai kuma ya samu wannan kalubalen, ya ga an zo an sai fom da yawa, mutane kana ganin 'yan takarkari kusan 23 duka suka zo suka sai fom, yake ganin abin da wahala. Kuma da ƙarshe shi shugaban jam'iyya ya fito ya ce ga ɗan takarar masala, wato shugaban majalisar dattawa Ahmad Lawan. Da ƙarshe dai da ya shiga, kamar za a iya cewa ya kwata da ƙarfin delegate ɗinsa da kuma jihohin da yake da su.
Comrade ya ce zaɓen da ke tafe 'yar manuniya ne kan yadda ake ganin Tinubu wani jigo ne a siyasar ƙasar nan, ko kuma in aka samu nasara a kansa to lallai waɗanda ba su so ya zama ɗan takara ba sun samu bakin magana a jam'iyyar ta APC. To nan kuma hukumar hana safarar ɗan adam reshen jihar Kano ta bayyana ceto wasu mutum 10 a hanyar su ta shiga ƙasar Nijar da zumar zuwa ƙasashen ƙetare domin yin aikatau. A tattaunawarsa da Premier Radio, mai magana da yan hukumar Aliyu Abba Kalli ya ce an yi yunkurin fita da mutanen ne a ƙoƙarin na neman aiki a ƙasashen ƙetare.
Bincike ya nuna waɗannan yara sun zo daga jihohi guda takwas daga kudancin Najeriya, wanda ya ƙunshi jihar Osun, Ondo, Ogun, Oyo, Lagos, Kogi, Delta da jihar Kwara. Kuma waɗannan yara an yi fataucin su ne daga kudancin Najeriya, ana yunkurin shiga da su ƙasar Nijar zuwa Libya, a shiga da su Turai. Bincike na biyu ya nuna cewa mai ƙarancin shekaru ita ce mai shekara 19 zuwa 28. A yanzu maganar da muke, bincike yana ci gaba da gudana. A insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu cire masu laifin daga ciki, su kuma yaran ƙanana wanda aka yi ƙoƙarin fidda su ƙasashen waje, insha Allahu za mu yi ƙoƙarin maida su wurin iyayensu.
Kalli ya ce cikinsu mutum biyu maza ne, takwas kuma mata, inda ya ce yanzu haka suna ƙoƙarin tantance su kafin mika su ga iyayensu. Ƙungiyar malamai ta ƙasa ASUU ta musanta cewa ta janye yajin aikin da ta shafe watanni 4 tana yi. A safiyar yau ne wata takarda ta sanar da janye yajin aikin da ƙungiyar ta fara 14 ga watan Fabrairun bana bisa ƙin cika musu alƙawura da gwamnatin tarayya ta yi. A zantawarsa da Premier Radio, shugaban shiyar Arewa na ƙungiyar ta ASUU, Abdulkadir Muhammad, ya ce sanarwa ba ta da tushe balle makama. Muhammad ya zargi gwamnatin tarayya da gaza amincewa da cika alkawuran da ta amince da su tun a baya.
Muna nan a matakin da muke tun da sannan muna yajin aiki kuma ba mu janye ba, ci gaba har sai zuwa lokacin da gwamnati ta yi abin da ya kamata. Shugabanninmu suna nan suna tattaunawa da kwamitin da gwamnati ta kafa. A lokacin da suka gama wannan tattaunawa, an samu wani ci gaba a za su kira, za su bayani, sannan kuma sai mu gaya mutanenmu daga nan a san matakin da za a ɗauka. Amma in akwai wani wanda yake yaɗa jita-jitan cewa mun cimma matsaya ko mun janye wannan yajin aiki, wannan ba gaskiya ba ne.
To a baya-bayan nan wani mai gabatar da shiri a kafar yada labarai a birnin tarayya Abuja ya yi ƙoƙarin shiga tsakani domin samar da kuɗin da ASUU ke buƙata kafin komawa makarantu. Tuni ƙungiyar ta ASUU ta yi watsi da wannan yunkurin nasa. To kamfanin rarraba hasken wutar lantarki a jihohin Kano da Katsina da Jigawa, KEDCO, ta bayyana cewa ƙarancin wutar da ake samu a jihohin ya faru ne sakamakon ƙarancin wutar daga kamfanin samar da wutar lantarki na ƙasa. Shugaban sashen hulɗa da jama'a da yada labarai na kamfanin, Ibrahim Sani Shawai, ya bayyana wa Premier Radio hakan, inda ya ce a yanzu kamfanin yana samun megawatt 150 Wanda shine suka rarrabawa jihohin guda uku. Shawai ya ƙara da cewa hakan ya saba da yadda hukumar ke samu a da.
Da farko dai, abin da muke so wato kwastomominmu na jihar Kano da Katsina da Jigawa su fahimta su kuma kwana da sani shine a zuwa yanzu kamfaninnikan da suke samar da hasken wutar lantarki a ƙasa baki ɗaya sun samar da yawan hasken wutar lantarki da ya kai 1,357. Daga cikin wannan ƙididdiga aka bawa Kano da ke kula da jihohin Kano, Katsina da Jigawa megawatt 150. Daga cikin wannan 150 ɗin ita muka zauna muka kasa a faifai, amma rahotanni da ke iske mu ya zuwa yanzu sun tabbatar da cewa waɗannan kamfaninnika suna ƙoƙari don ganin cewa an ƙara yawan hasken wutar lantarkin da suke samu.
Shawai ya kuma buƙaci al'umma da su ƙara haƙuri, inda ya ce da zarar an ƙara tunkuɗa musu ƙarin hasken wutar lantarkin, za su ci gaba da rarraba ta yadda ya kamata. To, kuna sauraron labaran ne daga nan Premier Radio, gidan rediyo na na kowa. Za ku iya sauraron mu ta shafinmu na intanet premierradio.ng, ko ku bibiye mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Twitter, Instagram da TikTok a Premier Radio 102.7 FM. Barkanmu da dawowa, ni ce Hafsat Bello Bahara da ke karanto labaran na wannan lokaci. Zama ku iya kallon mu yanzu haka ta shafinmu na Facebook. Rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta sanar da kama wasu mutum biyar da ake zargi da yi wa wani ɗan ƙasar Indiya fashi da makami a jihar. Ana zargin mutanen da shiga gidan mutumin da ke unguwar Sharaɗa a ƙaramar hukumar Birni. Da yake gabatar da masu laifin ga manema labarai a Kano, kakakin 'yan sandan jihar Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce an cafke su ne yayin wani sintiri. Kiyawa ya ƙara da cewa an kama wasu a cikin gidan ɗan ƙasar Indiyar yayin da suke masa fashi. A cewarsa, za a gurfanar da waɗanda ake zargi a kotu don gudanar da bincike. Baya da wani rahoto na shafin nan na IQ Air da haɗin gwiwar Greenpeace mai bincike kan gurɓatacciyar iska a ƙasashen duniya ya fitar a shekarar 2019, inda ya ayyana jihar Kano a matsayin ta farko a duk faɗin Afirka wurin samar da gurɓatacciyar iska. Yanzu haka a iya cewa an samu ci gaba wurin kyautatuwar iskar, amma har yanzu masana na cewa da sauran rina a kaba. Ga ƙarin bayani ta cikin rahoton Kabiru Bello Tukur.
Ya nuna cewa iskar ta ɗan kyautata a nan Kano, inda tuni Kano ɗin ta sauko daga wancan matsayi na mafi munin gurɓacewar iska, wanda a yanzu garin Oshogbo na jihar Osun ke riƙe da wannan kambu, inda makin gurɓacewar ya haura 100. Sai birnin Benin da ke jihar Edo da ke biye masa da maki 91. 91. Abuja na mataki na uku a gurɓacewar iskar a ƙasar nan, inda nata makin ya kai 76. Kano kuwa da aka ɗan samu ci gaba tana maki na 52 ne a halin yanzu. Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta ajiye maki 10.4 a matsayin ma'auni, duk abin da ya wuce haka kuwa na alamta gurɓacewar iskar. Wani mai fafutukar kare muhalli a nan Kano ya yi min bayanin dalilan da ke jawo gurɓacewar iskar. Ya ce yawan sare bishiyoyi da cunkoson al'umma na taimakawa matuƙa.
Mafi akasari abin da yake kawo gurɓacewar iska birni yanzu da muke ciki shine, mafi akasari idan muka duba zaka ga cunkoson gari da al'umma da kuma ababen hawa. Na farko, idan muka duba zaka ga duk inda da mutane al'umma suke shaƙatawa, irin ko akwai iska ko abin da ya shafi a bishiyu da aka dashe, za ga yanzu gwamnati ta bi saboda aka an sayar da guraren nan wanda kuma an rushe waɗannan bishiyu wanda suke ba da abin da ake cewa oxygenated air. Oxygen ana samun shi ne daga bishiyoyi, su suke fitar da oxygen. Mu kuma al'umma, iskar da muke fitarwa shine ake kira carbon monoxide. Wato wannan carbon monoxide guba ce, wanda carbon monoxide din na ma motoci suna fitarwa. To idan muka hada gaba ɗaya, zaka ga gaba ɗaya yanzu bamu da fresh air.
Ya ƙara da cewa ya kamata a dawo da al'adar nan ta dashen bishiyoyi, kuma gwamnati ta faɗaɗa gari wurin samar da sabbin unguwanni nesa da cikin birni. To kowace irin illa shakar gurɓatacciyar iska ke jawowa? Na tuntuɓi Dr. Usman Lawan Shehu na asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, ga kuma abin da yake cewa.
Hakika gurbatacciyar iska abu ne da yake taɓa lafiyar ɗan adam, musamman hanyoyin shaƙar iska na ƙirji. Tana iya kawo toshewarsu ko kuma ma ta iya kawo ciwuka da suka shafi lafiyar huhu, kamar irin su daji na huhu, wato lung cancer, da sauran ciwuwuka da suke taɓa hanyoyin iska tun daga inda aka shaƙe ta daga hanci har zuwa ƙasa zuwa huhu. So ita iska gurɓatacciya tana ɗauke da chemicals da gases Daban-daban, musamman irin wacce suke fitowa daga kamfanoni. Haka kuma zama kusa da kamfanoni ko kuma gina gidaje ko rayuwa kusa da irin kamfanoni da suke fitar da irin wannan iska yana da matsala. Shi yasa an fi son kamfanoni su zama suna keɓe wajen gari, nesa da inda mutane suke zaune, kuma ba a son a yi gidaje kusa da irin wannan kamfanoni saboda illoli irin wannan da ake gudu. Kuma shi hanyoyin karewa daga kamuwa ko kuma daga illolin su ya haɗa da amfani da irin su wannan face mask da ake yi na koronan nan, tana da matuƙar muhimmanci wurin tace iska da mutum zai shaƙa. Saboda haka ba wai don corona ba ma, haka kawai don illolin su wannan iska, yana da kyau mutum ya dinga amfani da shi yana kare kansa.
Likitan ya ce hanyar da al'umma za su kare kansu sun hada da yawaita amfani da safar hanci duk lokacin da za su fita, tare da ƙauracewa zama kusa da kamfanoni da ke fidda sinadaran da ba a san su ba cikin iska, sai kuma shuka bishiyoyi da yalwataccen muhalli. Kabir Bello Tukur, Premier Radio.
To da rahoton na Kabir Bello Tukur muka kawo ƙarshen labaran namu, amma ga tashin muhimman kanin su. Kun ji cewar hukumar hana safarar bil'adam ta bayyana kama mutum 10 a hanyarsu ta zuwa Libya. Kun kuma ji cewar ƙungiyar malamai ta ƙasa ASUU ta musanta janye yajin aikin da ta shafe watanni 4 tana yi. Kun ji labarin cewar an samu raguwar gurɓatacce iska a nan Kano. A madadin Aisha Ismail da ta tace labaran, sai Afiya Haruna da ta sarrafa na'ura, ni Hafsat Bello Bahara nake cewa ci gaba da kasancewa da Premier Radio.
Labarai da ɗumi su daga Premier Radio Kano, mita 200.7 zangon FM.
Masu saurare, kunnen ku nawa, to ku ƙara wasu ku sha labari.